بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه. باياك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 14 ga watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 14 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa 2025, alaihi wa nabiyina Abdul salatu wassalam. A wannan unguwa ta Wunti, a masallacin ko zawiyan Baban Muna, ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke cikin Suratu Ali Imran. Kafin nan za mu amsa tambayoyi insha Allah ma ta yassara, daga nan kuma sai mu ci gaba insha Allah. Bismillah.
Na'am. Ina ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina mika saƙon gaisuwa ta ga shehi. Mutum ne yake yin ɗariƙa amma bai karɓe ta ba daga kowane muƙaddami, bai karɓe ta daga kowane muƙaddami ba. Yana yin lazumin safe da yamma kuma yana yin zikirin Juma'a. Shin yaya ne matsayin ɗariƙarsa? Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka.
So jazakumullahu khairan. A mutum yana yin ɗariƙa, bismillah salatu wassalamu ala rasulillah, bai karɓa ba kuma yana yin lazimi, ko ma me zai yi in bai karɓa ba, ba ɗan ɗariƙa ba sunan shi har sai ya karɓa. Saboda komai ɗariƙa tana tafiya da ƙa'idoji da komai. Mutum ne zo ya ce maka ya shiga, misali, walillahi almasalul ala, a ce mutum ya shiga jami'a, amma da ya je kawai ko yana zuwa karatu jami'a, dala a samu wasu yaran nan su taimake mu da Allah. A ce mutum ne kawai sai ya shiga cikin makaranta jami'a, sai ya je ya zauna tare da ɗalibai da ya zama na an ba su admission, suna karatu tare shekara 4, shekara 5 har su gama. Idan sun zo kawai sai ya zo lokacin da ake karɓan certificate ko ana convocation wa ɗalibai, sai ya ce shi ma ai shekara 4 ɗin nan tare da shi aka yi, don haka kawai yana ganin shi ma sai an ba shi certificate. Za a ba shi? Ba ɗan makaranta ba ne, saboda duk shekara 4 ɗin nan da ya yi ba a ba shi ba, ba a ba shi admission an ce masa an yadda ya shigo cikin makarantar nan ba, kaga ba zai zamo dan makaranta ba. To haka ɗariƙa, duk yanda kake yin wuridin sai dai ka zamanto cikin masoyi, kuma in kayi zaka samu lada, amma ladan izini na karɓan mutum ya zama ɗan ɗariƙa bisa ƙa'ida, wannan baka zama ba, saboda zaka ga dukkan sharuɗan baka cika su ba. Allah ya sa mu dace. Da haka dai gaskiya ba ɗan ɗariƙa bane sai ya karɓa, masoyi ne.
Na'am, akramakallah. Wani ya ce assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina mika saƙon gaisuwa ta zuwa ga zaki, fatan alkhairi. Ni malamin makarantar gaba da sakandare ne, kuma gaskiya koyarwa tana bani wahala da azumi. Shin ya halatta in bari sai bayan sallah in haɗa musu ababen da zan koyar da su, in koyar da su gaba ɗaya?
Wannan wayo kenan. To almuslimuna ala shurudihim, wannan ba malam zaka tambaya ba, hukumar makaranta zaka tambaya. Idan hukumar makaranta kun yi da su sun amince cewan sun amintar maka kai haka, dama su suka ɗauke ka a mazaunin contract. Idan kun yi da su kun yi sharaɗin cewan saboda azumi yana baka wahala da azumi ba za ka iya ba, za ka haɗa wa ɗaliban, to shikenan sai ya zama almuslimuna ala shurudihim, sai ka yi haka. Amma in hukumar makaranta ta ce bata yadda ba, ko ni na ce maka ya halatta, na maka ƙarya, saboda na karya wani sharaɗi. Da haka dai sai ka tambayi hukumar makaranta. Idan ta ce, hukumar makaranta mafi yawanci takan ba da zaɓi, musamman a tertiary institution, makarantun da suke gaba da sakandare, musamman jami'o'i, malami yakan iya cewa sai bayan kaza zan yi, an saba irin wannan. So in an yi haka da ɗaliban da hukumar makaranta sun amince, wannan ba wani matsala. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Sai wannan ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina da tambaya malam. Shin malam, babu laifi in saki matar da babana ya zaɓa mun don gudun kar na cutar da ita? Babu wata matsala tsakanina da ita, tana so na, amma ni ne kawai hankalina bai kwanta da ita ba. Salam daga Kamaru.
Na aika cutar ɗin kenan. Allah ya kiyaye. A shi saki, yanda Alkur'ani ya faɗa, idan mutum yana zaune da matansa, imsakun bi ma'arufin aw tasrihun bi ihsan. Ka riƙe matanka cikin girmamawa da mutuntawa, ko ka sake ta cikin girmamawa da mutuntawa. A mafi aksari irin wannan shawaran da zan bashi shine kar ka yi gaggawan sakin, tunda har ka ce mahaifinka ne ya aura maka. In ka sake kuma, ina maka albishir, zai yi wahala ba kai nadama ba.
Zai yi wahala ba kai nadama ba, sai ka yi nadaman da sai ka ciza yatsa. So da yawa ku lura yan uwa, shaidan yana da wani tarko, amma kaɗan ne suke gane irinsa. Irin waɗannan halin idan mutum ya shiga, a wane an ba shi mata, shi ya ji zuciyarsa baya so, ana ganin ana ta kai haƙuri ka riƙe, wallahi shaidan ne yake maka talala, ba ka gane alkhairin abin sai ka rabu da shi. To musamman ladan yi wa mahaifinka biyayya ba zai tashi haka kawai ba. Wataƙila akwai albarka da Allah zai sa maka a tsakaninka da ita. Albarkan ko bai bayyana akan ka ba, zai bayyana akan 'ya'yan da za ku haifa, saboda ka yi wa mahaifinka biyayya, kuma kai ma 'ya'yanka za su yi maka biyayya. Amma in ka ce ka sake ta, baka yi laifi ba fa, amma ka shirya kai ma in Allah ya ara maka rayuwa da numfashi, ya zama na cewan ka girma ga 'ya'yanka, to ka tabbatar ka ci bashi sai an biya. 'Ya'yanka sai sun maka irin wannan abin sak, ka yi ga alheri, kana gani su ce wallahi allambar, kana gani sa alaka idan ka. To bisa shawara abin da zan baka, ba laifi ba ne in ka sake ta cikin mutuntawa, amma ka yi haƙuri kar ka sake. Akwai alheri, akwai alheri, zaka samu kyakkyawan alheri insha Allah. Da haka Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.
Amin. Akan makalla ne. Wani ya ce assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, idan mutum ya kwanta bacci sai ya yi mafarki, kuma gashi lokacin sallah ya zo, sannan gurin da yake yana kokwanton ƙasar wajen ba ta da tsarki wacce zai yi taimama da ita, amma yana da sauran ruwa wanda zai iya isar yin alwala da shi, shin zai iya yin alwalar ko dai sai dai taimamar zai yi?
A idan mutum ya tashi cikin janaba, da mutum ya tashi cikin janaba, ƙa'ida shine dole sai ya yi wanka, sannan in ya yi wanka ya alola sai ya yi sallah. To a wannan gurin shari'a sai ta ba da akwai waɗansu abubuwa ɗahurani waɗanda suke su ne ake tsarki da su. Na farko, in ya zama na baka da ruwan da za ka yi wanka ka yi alola, shari'a sai ta baka zaɓi, sai ta ce maka ka yi temama. Idan ka samu ƙasan da za ka yi temama, shikenan sai ka yi temama ka yi sallanka. To ya mutum zai yi kuma idan ya zama na ya tashi janaba ya same shi, bai da ruwan wanka, bai da ruwan alola, ƙasan gurin da zai yi taimaman babu, ko ƙasan gurin babu tsarki? To akwai Ibnu Qudama Alhambali cikin Almuguni ya nakalto maganganun malamai fuqaha'u a wannan gurin. Ra'ayi na farko da Ibnu Qudama ya fara kawa, sai ya kawo ra'ayin al-Imamu Shafi'i, cewan al-Imamu Shafi'i ya ce idan mutum ya tsinci kansa irin wannan halin, ga lokacin sallah zai shige, ya yi sallan kawai a haka, ya yi sallan da janaban, ko ya rasa ruwa, ya rasa ƙasar da zai yi taimama, a haka da janaban ka yi sallan. Wannan al-Imamu Ibn Qudama ya kawo wannan ra'ayin na al-Imamu Shafi'i. Sannan sai ya kawo ra'ayin sa al-Imamu Abu Hanifa. Al-Imamu Abu Hanifa kuma ya ce a'a, ba za ka yi sallah da janaba ba, ba za ka yi sallah da ruwa ba, ba za ka yi sallah da in baka, ba za ka yi sallah da in ba ruwa ba ƙasan da za ka yi taimama. Sai ya ce ba za ka yi sallah ba, ka jira sallan tana nan bashi a kanka har sai lokacin da ka samu ruwa ko ka samu ƙasan da za ka yi taimama, sai ka yi sallanka. Wannan ra'ayin Abu Hanifa kenan. Sai ya ƙara kawo ra'ayi na uku, ra'ayin al-Imam Malik, yanda al-Imam Ibn Qudama ya kawo. Imam Malik ya ce ka tashi a guri babu ƙasan taimama, babu ruwan wanka, babu ruwan alola, ga ka cikin janaba. Imam Malik ya ce sallah ta faɗa a kanka, ba komai ba ne, shikenan ba za ka yi ba, kawai ta riga in ta shige ta riga ta shige. Amma Ibn Abdul Barr ya yi ta'aƙibin wannan maganar na al'imam Ibn Qudama a cikin Almuguni, ya yi ta'aƙibi, ya ce wannan riwayar da al'imam Ibn Qudama ya kawo ta daga Malik, al'imamu Malik, riwaya ce munkara. Ra'ayin Imamu Malik ra'ayi biyu ne. Ra'ayin Imamu Malik na farko shine ra'ayin su Abu Hanifa, cewan me za ka tsaya har sai lokacin da ka samu ruwa ko ka samu ƙasan temama, sai ka yi temama ko ka yi alola, ko ka yi alola, ko ka yi wanka, ka yi alola, ka yi sallah. Haka al'imamu Malik ya kawo. Ko kuma cewan me kawai ka yi sallan a haka, ka yi sallan a haka. Wannan ra'ayin duka din sun tabbata daga Imam Malik. To kaga idan wannan ne ra'ayoyin a nan, malam zai fahimci a tambayansa shi ya ce sai ruwan alola kawai yake da shi. To tunda har an yardar maka zaka iya yin sallan ma babu alolan babu taimaman sai ruwan alola, ashe min babi aula sai ka yi alola da ruwan da ya rage maka din, sannan sai ka yi sallah. In lokaci bai fita ba sai ya zama na kwatsam sai ka ci karo da ruwa, to sai ka yi wanka, ka yi alola, ka yi sallah. Ko kuma in lokaci bai fita ba kwatsam sai ka ci karo da wani gurin da zai iya yin taimama, shikenan sai ka yi taimama sai ka yi sallah. In kuma lokaci ya fita, shikenan wannan ya isar maka.
Don haka wannan shine abin da yake akwai. Allah ya samu dace.
Amin. Sai wannan ya ce, assalamu alaikum ya Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani, ina ma fatan alkhairi. Ya ce tambaya na shine, mutum ne ya saki matarsa sama da sau uku, sai dai matar ta ce ba inda za ta je saboda tana da 'ya'ya tare da shi, kuma har yanzu suna kwana a ɗaki ɗaya, har mata ƙara haihuwa. Menene hukuncin hakan? Assalam.
Ya saki matansa sama da sau uku, an zubar da sauran, an ɗibi guda uku. An ɗibi guda uku, kuma saki ne wanda yake bai nuna kubura. Bai nuna kubura, sun rabu daga lokacin da mutum ya saki matansa saki uku, to sun rabu da wannan matan, ba zai ƙara aurenta ba har sai in ta auri wani namiji, wannan namijin kuma ya yi kwanciyan aure da ita. Sannan in ya sake ta da ra'ayin kansa ba da zaɓin kansa ba. A fahimta, saɓanin wani zai je ya yi ganganci ya saki matansa saki uku. Idan ya yi ganganci ya saki matansa saki uku, kawai ya shiga damuwa, ya ruɗe, ya rasa yadda zai yi, sai su zo shi da matan sai su haɗa baki, je ki auruwa ne, auren kisan wuta, sai ki sauri sai ya sake ki, sai ki dawo wajena. To bai yi ba, bai yi ba. Sai dai ta je ta auri wani, wannan wanda ta aura din a raɗin kansa ya ga dama ya sake ta, to daga baya sai ka zo a sake sabon aure. Sannan wannan kenan, sakinsa dai uku ta saku, ya rabu da ita sai ta sake aure. To sai abu na biyu anan, zamanta a gidansa, idan zaman 'ya'yanta take yi da gaske akwai wani guri da ya ware mata ba su tare, ta zauna da 'ya'yanta, wannan ba laifi, ba laifi, sai zamana yana zaman 'ya'yanta. Amma 'ya'yan ma anan da sharaɗi, wasu irin 'ya'ya, ba kawai yara ƙanana ba sai ki ce ina zaune zaman 'ya'yana, la, ba wannan ba. Ya zamana a 'ya'yanki manya ne, ko kin riga kin tsufa ba yanda za ki je, an riga rayuwanki ta riga ta gama karewa a hannunsa, yanzu kuma ya ce zai rabu da ke, to ba za a yi miki, ba za a ce lallai ki fita daga gidansa ba. Abu na uku shine kwana da suke yi har suka haifi 'ya'ya a wannan yanayi. Duk 'ya'yan da suka haifa bayan saki uku 'ya'yan zina ne. Subhanallah, Allah ya tsare. Duk 'ya'yan da suka haifa bayan ya sake ta saki uku, bata je ta auri wani ba, suka zauna suna zaman daduro, wannan zaman da suke sunan shi zaman daduro. 'Ya'yan da suka haifa sunan su ba 'ya'yan aure ba, ba 'ya'yan aure ba. Addini ba wasa bane, sai sa ake ta kira dan Allah ma'aurata mu kiyaye wannan abin. A lura cewan annabi yana cewa abgadul halali ila Allah at-talaq. Halal wanda Allah yake fushi da shi shine saki. Shedan ya daina janka yana ziga ka, ko ke ya dinga ziga ki, in ka isa ka sake ni, sai ya nuna miki ya isan kuma ya sake ki, a samu matsala. Don haka dan Allah ‘yan uwa, ya zama da cewa mun takura zuciyarmu, mun hana zuciyarmu abin da take so, kar mu ba wa shaidan dama. Da haka duk yanda mutum zai zo zai yi saki, zai yi kaza, ya dinga tunato Allah, ya tunato Allah, kar ya yi gaggawan saki. So da yawa a saki da zaka samu ana yin sa a kashi 100, 70 da ana nadaman su, 70 da ana nadaman su. Da haka kar mutum ya dinga gaggawan saki. Allah ya sa mu dace. Da haka wannan bawan Allah da yake wannan ya ji tsoron Allah, matan nan ya sake, ya tabbata ta tafi gidan iyayenta, ba matansa bane, zaman da suke zaman haramun suke. Allah ya sauke.
Amin. Wannan ya ce, ya malam, budurwa ta ina tunanin yar izala ce, amma kuma ba wannan ne ke damina ba. Na san in dai za a ɗaura aure a masallacin yan izala za a ɗaura, kuma ni zuciyata ta kasa samun nutsuwa gaskiya. Gani nake kamar auren in an ɗaura a masallacin izala bare bai ɗauru ba, saboda ba a yin salatin annabi a ciki.
Ya ɗauru ko a coci aka ɗaura ya ɗauru. Ko a coci aka ɗaura ya ɗauru, ba shikenan ba? Eh, ko a coci aka ɗaura auren ya ɗauru, ba matsala insha Allah. Eh, in an ɗaura masallacin su ba sa yin salatin annabi, a ba sa dai yin salatul fati, ko suna yin wani salati ba salatul fati ba. To kai sai ka yi salatul fati in ka ga dama, ko ka yi salatin da duk ka iya wanda kake so a wajenka. Eh, don haka kuma an ɗaura ko a coci aka je ga priest aka kawo kai, ko a kawo fada ya zo ya ce to yana tsaye za a ɗaura auren a coci, sai ga iyayenka, ga iya, ga waliyinka, ga waliyin amaryan, a yi wannan siga ɗin, na bayar, na karɓa, na yi kaza, ga shaidu, shikenan ya ɗauru ko a coci ne, ba wani matsala. Da haka yan izalance sai ka yi ƙoƙari in ka aure ta, in har tana son ɗariƙa sai ta shiga, ka yi ƙoƙari ka gwada mata alkhairin. Allah ya samu dace.
Amin amin. Sai na ƙarshe ya ce, salam, ina gaida Sheikh Abdul Fati, tambaya na shine, ni ina da sana'a, sana'a ta aikin digin ne, wato ina tonon rami, ina foundation da leburanci. Ya halatta na ajiye azumi na saboda ina shan wahala sosai, kuma sana'a ta kenan?
Wannan tambayan ana yawan yin ta sosai. Na farko dai azumin nan shi ka lura, mu bambance wani abu. Azumi yin sa menene? Farilla ne.
Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum. Kaga yin azumi farilla ne. To ya dangana da irin aikin da kake yi, aikin da kake yi wani iri. Bayan misali nauyin aikin, dole in baka yi wannan aikin ba ba za ka rayu ba ne? Dole za a yi wannan tambayan. To anan malamai sun tattauna da yawa. Wasu malamai suna tafiya duk wahalan aikin ka ba zai yi ka aji azumin ka ba, ba zai yi ka ajiye azumin ka ba, dole ka ci gaba da azumin ka har sai dai in azumin a wajen yin aikin ya zamanto maka a babin larura, kar ka je ka faɗi ko ka suma ko ka mutu, sai anan suka ce sai ka karya. To amma al-Imamul Haddabi cikin Mawahibul Jalil, sharhin Mukhtasar Khalil, juz'i na 2, ya kawo wata magana yake cewa idan mutum yana aiki mawuyaci mai tsanani irin wannan, kamar yadda ya ce aikinsa digin ne, tonan rijiya ko tonan sokawai ko tonan kaza irin waɗannan, ko mutum a'a manomi ne, sai ya zamana kuma a rayuwansa yanzu misali in bai fita ya je ya yi tonan rijiyan nan ba, ba zai rayu ba, bai da abin da zai ci. In bai fita je ya yi tonan sokawai ɗin nan ba a ranan, bai da abin da zai ci. Ga Ramadana ana kwanda rana, iya kwanda rana. To shikenan suka ce kafin washe gari sai ka kwana da niyya, zan cika azumin nan, amma in na kasa kuma zan karya. To in ka kwana da wannan niyyan sai ka tafi aikinka, bakinka akwai azumi. Yanayinka da yanayin aikinka shi zai baka dama. Idan ka ji za ka iya zarcewa, shikenan, shi aka fi so, karka karya azuminka, ka yi haƙuri ka zarce. In ba za ka iya zarcewa ba kuma an baka dama sai ka karya azuminka, bayan Ramadana sai ka biya azumi ɗaya, ka yi ƙaza'i kenan insha Allah. Amma abin da yasa ba a buɗe wannan ƙofan, saboda in an buɗe ta gaba ɗaya zaka ga wani ma sai ya ce ai tunda ina a caɓan nan kawai barin ya haƙuri, ina a caɓa barin ajiye. Shikenan sai ka ga mutane sun fara kakkarya azumi. To gaskiya ba haka bane, dole sai in ya zamana da gaske larura ce na ainihi ba yanda za ka yi, to shikenan sai a ce maka ka karya azuminka. Don haka kai yanzu ka san halin kanka, yanda ka ce kana aikin digin, in kana digin din kana iya daurewa ka kai har zuwa shan ruwa, shikenan haka aka fi so, ka yi haƙuri, duk wahalan ya fi maka lada. Ko kuma baka iyawa, inda gaske ne ba za ka iya ba, larurar ta kai larura, kar ka je ka shiga cikin wani yanayi. To musulunci ya baka dama saboda rai babban abu ne. Allah ya sa mu dace. Masha Allah. Akramakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أهل الكتاب من إن تامنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تامنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Wannan aya, wato idan kana neman surori da suka tona wa Yahudu da Nasara asiri, to idan ka samu Suratul Baqara da Suratu Ali Imran to ka ƙare. Sai yasa za ku ga tun kusan kwanakin nan maganan Yahudu, maganan Yahudu, maganan Yahudu, maganan Yahudu ake ta yi, saboda Allah yana tona musu asiri irin halin da suke ciki. A nan sai Allah yake ba da sifansu, sai yake cewa wa min ahlil kitabi, daga cikin Ahlul kitabi Yahudawa, man in ta'amanu bi qindarin, akwai wanda in ka bashi ajiyan amana na kwabo ko na taro kace gashi ya ajiye maka, yu'addihi ilayka, zai dawo maka da shi saboda yana da amana. Wa minhum, kuma daga cikin su akwai man in ta'amanu bi dinarin, wanda in kace masa ga dinari ɗaya ya ajiye maka, la yu'addihi ilayk, ba zai taba dawo maka da shi ba, illa ma dumta alaihi qa'ima, har sai ka zo ka yi mai yar keke da keke, ka tsaya a kansa kana sai ka ban abuna, sannan zai ɗauka ya baka. Allah ya ce zalika, Hakan ya faru ne bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilan, saboda su suna sabilun, suna ganin su suna da wayo, suna da dabara, sai suka ce ai Yahudawa sai suna faɗa waɗannan ƙauyawan Larabawan kan ai in mun ci dukiyansu ba abin da zai faru, saboda yadda suke ƙauyawan nan mumi da muke da littafi, jikokin annabawa, dukiyansu ma in mun ci mun ci banza, laisa alaina fil ummiyina sabilu, babu wani abin da zai faru in mun ci dukiyansu. Wa yaquluna ala allahi al-kadhiba, kullun suna kuce suna faɗan ƙarya wa Allah, wa hum ya'lamuna, alhalin sun san ƙarya suke yi. Wannan aya lokacin da ta sauka, Sa'id ibn Jubairin ya ce lokacin da ayan nan ta sauka har zuwa kan faɗin wa hum ya'lamuna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kazaba a ada'ullahi, ya ce waɗannan maƙiya Allah Yahudawa ƙarya kuke yi, ma min shay'in kana fil jahiliyyati illa wa huwa tahta qadami hatayn. Manzo Allah ya ce babu wata barna na zamanin jahiliyya tun daga zamanin jahiliyya face tana ƙarƙashin kafana, daga yau na take ta. Duk wani barna da ake a zamanin jahiliya, manzo Allah ya ce yanzu na take su, suna ƙarƙashin kafana. Ya ce illa amanatun fa innaha mu'addatun ila albarri wal fajir. Manzo Allah ya ce sai dai amana, amanan nan da take zamanin jahiliya, manzo Allah ya ce har yanzu tana nan ban take ta ba. Ita amana zaka iya ba wa albar, mutumi na garin ya baka amana ka bashi abinsa, wal fajir, mutumin banza ma in ya baka amana ka mayar masa da amanansa. Kar ka ce dan mutumin banza ne zaka cinye, kamar yadda su Yahudawa suke faɗa. Wannan yana ɗaya daga cikin halayen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi in ya riƙe amana, hatta maƙiyin manzan Allah yakan yadda da Annabi Muhammadu mai amana ne.
Sallallahu alaihi
Lokacin tun kafin a turo shi, Qurayshawa me suke kiran manzan Allah? Al-aminu, amintacce, wanda shine amintaccen da kowa in yana son ya ga amanarsa ta fita tasto ya ba manzan Allah. Wani sahabin manzan Allah ya zo zai yi hijira, kawai kafaran Qurayshawa sai suka kama shi a Makka, sai suka ce ba za ka yi hijira ba. Sai ya ce idan kun yi hijira na mu, in za ku banda na hijira, na muku alƙawarin abu biyu. Suka ce me abin da ka mana alƙawari? Ya ce abu na farko shine akwai dukiya a guri kaza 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 na birne, ku je ku ɗauka naku ne. Suka ce mun ji ɗaya. Na biyu fa? Na biyu ya ce na muku alƙawari idan Muhammadu zai yaƙe ku ba hannuna ba za a yaƙe ku da ni ba. Suka ce ka yi alƙawari? Ya ce na yi. Suka ce to ka tafi, je ka yi hijiranka. Dan haka ya tafi ya zo Madina, manzo Allah ya gaishe ya murna, ya ce ya aka yi ka zo? Ya ce na musu alƙawarin abu biyu ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Abu na farko da na musu alƙawari, dukiyata na bar musu, na ce su je su ɗauka. Annabi ya ce na biyu ya ce na yi alƙawari in za a yaƙe su ba za a shiga da ni a yaƙe su ba. Manzo Allah ya ce ka kyauta, ya rabu da shi. Wata rana bayan shekaru da dama ko watanni da dama an daɗe, kawai sai yaƙi ya kaure tsakanin Ƙuraishawa kafirai da manzo Allah. Za a fita yaƙi, Annabi zai fita yaƙi. Wannan mutumin kawai sai ya ɗauko makaminsa ya taho bayan manzo Allah da gudu. Annabi ya gaishe ce ina zaka je? Ya ce ya Rasulullahi, wajen jihadi kai. Ya ce alam ta ahad lahum, ba kai kai alƙawari ba za ka yaƙe su ba? Ya ce ni ne. Ya ce ka koma, ba mu bukatan ka, ka cika musu alƙawarin su. Wajen yaƙi ba. Manzo Allah ya iya karɓo uzurinsa, ya ce ya koma ya je ya cika musu alƙawarinsu, saboda alƙawari irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ayan da Allah yake cewa wa min alil kitabi man in ta'amalu bi qintarin, daga cikin alil kitabi akwai wanda in ka bashi amanan kwabo ba zai ci maka ba. Malamai da dama sun tafi tana magana ne akan wani Bayahude mai suna Abdullahi bin Salam. Wannan Abdullahi bin Salam din asalin sunansa sunan shi Hussein. Lokacin da ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya zo Madina, sai ya je wajen manzan Allah. Manzan Allah sai ya canza masa suna daga Hussein sai ya koma da shi sunan shi Abdullahi bin Salam. To wannan Abdullahi bin Salam din babban mutum ne a cikin Yahudawa, malami ne a cikin su, babban malami ne, suna ji da shi daga Yahudawan Banu Qainuqa. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Al-Imam an-Nawawi ya kawo ya ce shi wannan Abdullahi bin Salam din ɗaya ne daga cikin jikokin Annabi Yaquba alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wasalam. To lokacin da manzon Allah ya zo, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya rawaito, da Annabi ya shigo Madina, shi sayyidina Abdullahi bin Salam sai ya zo wajen manzon Allah. Da ya zo wajen manzon Allah faƙala sai ya ce awwalu ma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almadinata, lokacin da manzon Allah ya hijira yana shigowa Madina, in jafalan nasu ilaihi, mutane sai kowa yana ta sauri yana so ya je wajen Annabi ya ga Annabi. Ya ce fa kuntu fi man ja'ahu, na kasance ina daga cikin wanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce falan ma ta'ammaltu wajhahu, da na lura da fiskan manzon Allah, na kalla hasken fiskan manzon Allah, wastasbattuhu, na tabbatar da haƙiƙanin ya manzon Allah ya haƙiƙanin gaskiyan annabtansa yake, alimtu anna wajhahu laysa biwajhi kazzabi, Yace daga nan sai na gano fiskan manzon Allah ba fiskan makaryaci ba ne. Kala sai ya ce wa kana awwalu ma sami'tu min kalamihi an kala, farkon abin da na ji manzon Allah ya faɗa bayan isowarsa Madina, wa'azi na farko da manzon Allah yayi, annabi ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, afshu salama, ku dinga yada aminci a tsakanin mutane, ku dinga yada sallama a tsakanin mutane. Duk gurin da zaka shige, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ku yi ta yada aminci. Annabi ya ce wa adimu da'ama, ku yawaita ciyar da abinci. Wa sallu bil laili wan nasu niyam, ku dinga yawaita sallah cikin dare lokacin mutane duk suna bacci. Annabi ya ce in kun yi haka, tadkhuluna aljannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin aminci. To shi wannan Abdullahi bin Salam din, sayyidina Anas bin Malik ya rawaito hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaici wannan hadisin, yake cewa dogon hadisi, ya ce anna Abdullahi bin Salam balagahu maqdamun nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, labari ya riske shi manzo Allah ya zo Madina. Fa atahu yas'aluhu, sai ya zo gurin manzo Allah yana tambayan manzo Allah an ashiya a game da wasu abubuwa, dan yana son ya tabbatar da manzon Allah annabi ne ko ba annabi ba ne. Fa qala, sai ya ce wa manzon Allah, inni sa'iluka an salasin, zan tambaye ka akan abubuwa guda uku, la ya'lamuhunna illa nabiyyun, abubuwa uku nan ba wanda ya san su sai annabi. Abu na farko, ma awwalu asharadis sa'a, menene farkon alamun tashin kiyama? Tambaya na farko da yau manzo Allah kenan. Tambaya ta biyu, wa ma awwalu da'amin ya'kuluhu ahlul jannati, me farkon abincin da mutane yan aljanna za su ci? Wa ma balul waladi yanzu ila abihi aw ila ummihi, me yasa yaro in an haife shi wani yaron kaga yayi kama da babansa, wani yaron kaga yayi kama da mahaifiyansa? Qala, sai ya ce akhbarani bihi Jibrilu anifan, ya ce duk abubuwa ukun nan manzo Allah ya ce masa abubuwa ukun nan da ka tambaye ni, mala'ika Jibrilu gaba ɗaya ya bani labarin su ɗazu saboda an san zaka zo. Qala ibn Salam, sai ibn Salam ya ce zaka aduwul Yahudi minal mala'ika, ai mala'ika Jibrilu babban abokin gaban Yahudawa ne a cikin mala'iku. Qala, sai ya ce amma awwalu ashraqis sa'a, manzo Allah ya ce farkon alamun tashin kiyama, fanarun tashiru minal mashriqi ila al maghribi, wuta da za ta kunnu daga gabar zuwa yamma, daga gabashin duniya zuwa yammacin duniya, za a samu wani wuta. Ku lura yanzu dukkan fitinan duniya da kashe-kashe da me daga ina ke bullowa? Daga wannan asharqul ausat din, wannan fitinar duk daga nan take. Duk fitinar da ake yanzu ku lura, Isra'ila da ina ne da ake ta rikici da su Falasɗin da ina ne, daga nan ne. Duka ko ina in ka ɗauka za ka ga daga wannan yankin fitinonin duniya suke zuwa. In ka zo Siriya ba lafiya, Iraki ba lafiya, Libya ba lafiya, duka waɗannan ƙasashen Sharqul Ausat ɗin fitina tana nan. Wannan alamu ne na tashin kiyama, kamar yadda manzo Allah dama ya faɗa a cikin hadisi, yake cewa ƙarshen zamani yaksurul haraj, haraj zai yi yawa. Sahabbai suka ce me haraj ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce alqatul, za a samu yawan kisa. Shi wanda yake kisan bai san dan me yake kashe wanda ya kashe ba, shi wanda aka kashe bai san me aka kashe shi ba, haka kawai ka ji an kashe ka. Shi wanda ya kashe din kace mai dan me ka kashe wani, bai ma san dan me aka kashe shi ba. To alamu ne na tashin kiyama, fitina za ta yi yawa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya ce wa amma awwalu da amini akulu wa alal jannati, amma farkon abin da yan aljanna za su ci, Allah ya sa muna cikin su. Manzo Allah ya ce fa ziyadatu kabdil huti, shine hantan wani kifi da za a soya musu, soyawa daga fadar Allah. Wannan hantar shine farkon abin da yan aljanna sun shiga a cikin aljanna, abin da za mu fara buɗe baki da shi kenan insha Allah. Qala, manzo Allah ya ce wa amma awwalu wa ammal waladu, ya ce amma ka ga da fa iza sabaqa ma'ur rajuli ma al mar'ati, idan maniyin namiji ya riga fita akan maniyin mace lokacin da suke saduwa, naza al waladu, naza al waladu, sai ya zamana wa idza sabaqa ma'ur rajuli ma al mar'ati naza al waladu, wa idza sabaqa ma'ul mar'ati ma ar rajuli naza'atil walad. Idan ya zamana maniyin namiji ya riga fita, namijin sai ya zamana ɗa ya ɗauko ubansa. In kuma maniyin mace ne ya riga fita, sai ya zamana yaro ya ɗauko mahaifiyansa. Ƙala, wannan bai hudin Abdullahi bin Salam sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Ya ce wallahi amsan nan da ka bani duk daidai ne, don haka na yadda kai annabin Allah ne. Ƙala, sai ya ce, sai ba annabi wani dabara, sai ya ce ya rasulullahi, ya ce ya ma'aikin Allah, ya ce innal Yahuda qaumun buhut, mutane na Yahudawa munafukai ne, suna da munafurci. Ya ce fas'alhum anni qabla an ya'lamu bi Islami, abin da nake so ka yi ya rasulullahi, kar ka nuna musu na musulunta, ka kira su in sun zo sai ka tambaye su ka ce ya labarin Hussein Abdullahi bin Salam, ku bani labarinsa. Ya ce ni kuma zan ɓuya a wani ɗaki, ka tambaye su waye ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yayi. Faja'atil yahudu, da Yahudawa suka zo, fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyu rajulun Abdullahi bin Salam fikum, wai wani mutum ne Abdullahi bin Salam a cikin ku? Qalu, sai suka ce a khairuna, ai wannan ya fi mu alkhairi, wa bunu khairina, dan babban mutum ne a cikin mu, wa afdaluna, ya fi mu duka daraja, wa bunu afdalina, dan wanda ya fi mu daraja ne, iyayensa duk sun fi namu. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ara'aytum in aslama Abdullahi bin Salam, to yaya za ku yi in Abdullahi bin Salam ya musulunta, tunda kun yadda babban mutum ne a cikin ku, dan manyan mutane? Qalu, sai suka ce a azahu Allahu min zalika, tir, Allah ya tsare shi kar ya musulunta. Fa'ada alaihim, manzo Allah ya ƙara tambayan su, fa qalu misla zalika, suka ƙara faɗin haka. Suna cikin faɗin haka, fa kharaja ilaihim Abdullahi, annabi sai ya haka, sai ya ce Abdullahi fito. Sai ya fito, yana fitowa, yana fitowa, yana kallon su, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Yana faɗan haka, ƙalu, sai suka ce sharruna wa bin sharrina. Yahudu manya suka ce sharruna wa bin sharrina, eh, mugun cikinmu dan mugayen cikinmu. Wata naƙasuhu, suka dinga zaginsa suna cewa bai da alkhairi. Ƙala, sai Abdullahi bin Salam sai ya ce wa manzan Allah haza kuntu akhafu ya rasulullah, to dama abin da nake maka tsoro kenan, sai yasa nace ka fara tambayan su sai sun ba da shaida a kaina, sannan sun ba da shaida in zo. To wannan shi Abdullahi bin Salam din, to shine Allah tabaraka ta'ala yake faɗan wa min ahlil kitabi, daga cikin ahlil kitabi, man in tamanu bi qintarin yu'addihi ilaik, yu'addihi ilaik. Akwai wanda in ka bashi amana na kwabo kace masa a cikin Yahudawa zai mayar maka. Shine wannan Abdullahi din, mutum ne mai amana. Allah ya sa mu dace. Bala.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Na'am, bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Bala haka yake. To wannan harafin bala, malaman larabci suna da wata ka'ida. Idan ka ji balarabe ya ce maka bala, suka ce harafi ne na ba da amsa domin a ɓata kora wani abu da aka yi. Abu ne an kore shi, ana so a ɓata kora wannan abin, to sai a ba da amsa da harafin bala, sai a ba da amsa da harafin bala. Bismillah, ba su shamanta su wuri su zauna. Idan ka zo ka ce misali, barin ba ku misali, duk abin da ka kore in ana so a ɓata wannan korewan, a tabbatar abin da ka kore din akwai shi. Aka raka Allah, bismillah, a zauna kawai, zauna zauna zauna. A harafi ne, a saurari nan da kyau yan uwa, harafi ne waɗanda idan ka kora wani abu ana son a ɓata kore wanda kai, sai ya yi amfani da bala. Idan na zo na ce maka yau na ga alamun baka ci abinci ba, ku lura da kyau, na ga alamun baka ci abinci ba, me na kore? Na kora baka ci abinci ba ko? To sai ka ce mun bala. In ka ce bala, ma'ana na ci abinci, ka kora wannan kore wanda na yi na cewa baka ci abinci ba. Yau kan alamun baka azumi, kaga na kore baka azumi, sai ka ce bala, ma'anan bala a'a lallai ina azumi, kana kora kore wanda na yi na ce baka azumi. To shine a nan Allah Tabaraka wa ta'ala da suke cewa laisa alaina fil ummiyina sabilun, suna cewa Quraishawa ba su da wani haƙƙi akan mu, in mun ci dukiyansu ma mun ci banza. To wannan abin da suka faɗa, sai Allah yake cewa bala, a'a ba ku ci banza ba, man Aufa bi ahdihi, duk wanda ya cika alkawarinsa ya bi Allah, wattaqa, ya kiyaye dokokin Allah, fa inna Allah yuhibbul muttaqina, lallai Allah yana son masu kiyaye dokokinsa, masu jin tsoronsa tabaraka wa ta'ala. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim samanan qalila.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi, kaga Yahuda wannan da suke wato rikita alkawarin da suka yi da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa aimanihim, da rantsuwan da suka yi cewa za su bi Allah, za su bi manzon Allah, su canza wannan abin da samanan kalilan, saboda wani abun duniya dan kaɗan. Allah ya ce ulaika la khalaqa lahum fil akhirah. To waɗannan su ne wanda ba su da rabo a lahira. A ranar lahira wala yukallimuhumullahu, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai musu magana ba, wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamah, ba zai kalle su kallo irin na jin kai da rahama ba, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, bal ma an musu tanadin azaba mai radadi. To me ma'anan faɗin Allah wala yukallimuhumullahu wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai musu magana ba? Alhadisi sun zo sun tabbatar, kai ayoyi ma sun tabbatar, dan adam in an zo lahira zai zo ne ya tsaya shi da Allah Tabaraka wa ta'ala, da mumini da kafiri duk sai Allah ya musu wannan. Kayi kaza, eh Allah nayi, ban yi kaza ba, kai kaza ba, eh Allah ban yi ba. Allah yana tambayan ka kana bashi amsa. Ashe har kafiri Allah zai masa magana. To me yasa nan ayat ta ce wala yukallimuhumullahu wala yanzuru ilayhim? In ka ce Allah kuma wala yanzuru ilayhim, Allah ba zai kalle su ba, akwai abin da Allah baya ganin sa kenan. In Allah baya ganin sa sai ya gudu ya bare shiga wuta, ba sai shiga aljanna ko? To anan malamai abin da suke faɗa kinaya ce. Idan an ce annazaru a wato wala yanzuru ilaihim, ana nufin Allah yana fushi da su, kinaya ne akan fushi. Larabawa sun saba da irin wannan, suna fassara da annazuru in mutum ya kalli abu suna fassara shi da al-iqbal wal inaya. Ka ai na je wajen, na je ka ai ƙauren Bauchi ya min kyakkyawan kallo yau. In ka ce ya maka kyakkyawan kallo, da Allah wa ya fahimci kawai ya haka ya kalle ka ne? Kallon me za mu fassara? Ya baka wani abubuwa masu ƙarfi ka riƙe, ka gane? To ma'ana kaga ka ji daɗi kenan. Sannan kuma suna kora cewan mutum ba a kalle shi ba da fushi. Ai wane ni ya isa ma in kalle shi, ba Bahaushe yana faɗa ba, wane ya isa ma in kalle shi, ma'anan wane ya isa ma in kalle shi ina fushi da shi kenan. To wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai, wala yukallimuhum Allah, Allah ba zai musu magana ba, yana fushi da su. Wala yanzuru ilaihim, Allah yana fushi da su, kinaya ne na fushi. Ba wai Allah ba zai yi magana da su ba, zai yi magana amma yana fushi da su, zai kalle su amma yana fushi da su. Wala yuzakkihim, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim. Kuma dama Ubangiji tabaraka wa ta'ala a suratul Baqara da muka yi shekarar can ya gaya musu, yace ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Isra'ilu, uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar da na yi muku, ni'imomi iri iri, wa aufu bi ahadi, ku cika alƙawari na, ufi bi ahadikum, ni ma zan cika muku alƙawarin ku na saka muku da kyakkyawan aikin da kuka yi. Wa iyya ya farhabuna, Allah ya ce ku ji tsoro na, ku tabbatar kun ji tsoro na. To kaga wato idan kun duba a tarihi, in banda wannan al'ummar ta manzan Allah da take da tsantsan falala, ba a taɓa samun mutanen da Allah ya yi musu gata irin Banu Isra'ila ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana musu gata kuma baka taɓa ganin kangararrun mutum da ba dan Qur'ani bane yake faɗa, kai sai ka ce bayan da za yi dan adam yayi haka. Banu Isra'ila fa, dan ka gane kangararrun bayi ne, a hannun Fir'auna shekara da shekaru yana gasa musu azaba. Wannan a haramat na Misira da kuke gani, dogayen burjan nan, duk su suka yi fa. Lokacin Fir'auna yana gasa musu azaba, suna shan azaba, Allah ya kubutar da su a hannun Annabi Musa. Suna gani kogi ya dare biyu, suka shiga kogin nan suka shige, a idansu aka dilmiyar da Fir'auna, suna kallo Fir'auna ya nutse. Allah ya turo musu gawan Fir'auna, gagawar suna gani. Amma Annabi Musa ya ce musu, to tunda yanzu Allah ya halakar muku da Fir'auna, ku riƙe addinin nan, ku bauta wa Allah da kyau. Ya tafi kawai zai je yi munajati da Allah kwana 40, kafin ya dawo ya zo ya samu sun koma bautan dan maraƙi. Ka a maka irin wannan abin kana gani kogi ya dare biyu, ka koma bautan dan maraƙi, in banda Banu Isra'ila wa zai yaka? Suna tafiya, wahala ta yi musu wahala saboda gata. Suka cewa Annabi Musa, mun gaji, ga yunwa, ga kaza. Annabi Musa zai ɗauki sandansa haka sai ya ce to kowane ƙabila su ware. Suka ware su gida 12. Da yadda ki dutse kawai, sai dutsen ya fara fitar da ruwa kai 12. Kowane dangi sai su ware jikin waje ɗaya suna shan ruwa. Dutse ne yake ba su ruwa, yana ɓuɓɓugo musu suna sha. Amma tare da haka suna kafirci Annabi Musa. Ta kaiwa da yunwa ya dame su, sai suka ce ka roƙi Allah kawai ya saukar mana da abinci daga sama. Annabi Isa shi ma haka mutanensa suka yi, aka saukar musu da almannu wassalwa, gasasshiyar tsuntsu malam da darba na zuma, su ci su sha, ga dutse yana famfar ruwa, ba noma ba komai. Amma buɗan bakin su suka ce gaskiya mun gaji, mu noma muke so. Banu Isra'ila kenan.
Banu Isra'ila haka suka yi wannan abun. Bayan sun gama, aka zo zamanin Annabi Isa, mu'ujizozinsa da muka karanta a nan, kai ba Allah bane. Annabi Isa ya ce ai kai ba annabin Allah bane. Ya ce musu ni annabin Allah ne, ka ba mu aya. Daga cikin ayoyin da ya ba su, idansu a idansu zai ɗibi turbaya ya murza ta haka, ya hura mata abu, ya sake ta ta zama tsuntsu, ya yi musu halitta a gabansu. In an maka wannan, kana buƙatan wani kokonto? Kaga suka yi. Bayan wannan, Annabi Isa zai kalli matacce ya mutu ya ce an fasa mutuwan, tashi, ya ɗaga shi. Zai kalli kuturu ya ce na warkar da kai, ka warke. Zai kalli makawo an haife shi ba ido ya ce tashi ka ci gaba da gani. Zai kalle ka ya ce ka ci kaza a cikinka. Zai kalle ka ya ce a sto ɗin gidanka akwai kaza. Duk wannan abubuwan da aka yi wa Banu Isra'ila, amma Annabi Isa yana gamawa, da suka zo ran da suka tashi za su je wajen Annabi Isa, su 4,000 suka je za su kashe shi. Waɗansu irin fitinannun mutane ne, Allah bai taɓa yin mutane irinsu ba. Kai, da Annabi Musa ya je, suka je suka ya bauta wa Allah, sai suka ce kai Musa, mu ba mu yadda ba fa, arina Allah jaharatan, sai mun ga Allah kuru-kuru, mu gan shi kuru-kuru. Annabi Musa ya ce sai kun ga Allah kuru-kuru, ku wasu irin mutane ne. Da suka je suka ji, akwai ruwayan da suka ce an sun ji magana, akwai maganan da suka ji, Allah ya sa wani abu yayi magana, suka ji aka ce musu to ga Allah yana magana. Suka ce to gaskiya mun ji magana, ba mu ga mai yin magana ba, dole ya fito mu gan shi. Banu Isra'ila suka ce dole Allah ya fito. Allah ya ce fa akazat kumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Anan ne Allah ya turo musu tsawa, tsawa duka ta kashe su ba. Bayan tsawon ta kashe su, Allah ya ce summa ba'asnakum min ba'di mautikum. Bayan sun mutu kuma Allah ya ce to ku tashi. Da suka mutu kuma, bayan an daga sun mutu fa sun dawo, amma suka ci gaba da bautan dan maraki, kuma suka juya Annabi Musa baya. Wanda saboda abin da Allah ya musu, ya sa musu ɗimuwa saboda laifin da suka yi, shekara 40 suna ɗimuwa. Za su tafi kamar za su bar garin Bauchi, suna so za su je Kano, sai sun ɗauka sun tafi Kano, sun tafi Kano, sai su dawo, sai su ƙara ganin su a gurin da suka fara tafiya. Wannan shekarun suka yi a cikin wannan shekarun ɗimuwan, a haka Annabi Musa ya rasu, a haka ya rabu da su, a haka Annabi Haruna ya rasu, ya rabu da su. To waɗansu irin mutane ne, Allah ya musu gata, kusan annabawa sun fito daga cikinsu da sauransu, amma kuma mutane ne ba mutanen kirki ba. To shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya musu wa iyaya farhabuna, ku kiyaye ni, ku kiyaye ni. Kafiran manzo Allah suna da taurin kai, su ma da irin nasu taurin kai, amma ba su kai Banu Isra'ila ba. Domin kafiran zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka same su, su ma sun gaya wa manzo Allah cewa ya Rasulullah, ba za mu yi imani da kai ba sai dai in wata ya tsage ya yadda kai annabin Allah ne. Manzo Allah ya roki Allah aka tsaga mai watan, iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar. Gashi an tsaga wata, amma kuma suna gani suka ce a lallai wannan abun ai babban tsafi ne, kai babban matsafi ne. To haka suke. To da aka shirya sai yasa aka ce rabbi innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha'u. Shiriya na Allah ne, Allah yana shiryar da bayinsa wanda ya ga dama a cikin bayinsa. In Allah bai ga daman mutum ya shirya ba, sai ka bashi dukkan hujjojin duniyan nan, ka bashi dukkan hujjojin duniyan nan, amma ba zai yadda ba. Irin abin da yake faruwa yanzu kenan. Ga ayoyi nan sun tabbata wa mutum dangane da kadiyan iyayen annabi. Iyayen annabi, ga fa aya Allah yana gaya maka alqur'ani. Ga mai neman hujja, ka dai ka tsallake duk wani abu ka dawo qur'ani. Bayan qur'ani maganzancen Allah, maganan wa za a jira kuma? Allah yana gaya maka wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Ba ma azabtar da mutane sai mun turo musu manzo. Amma zaka ga wani da wannan abin kana nuna masa gashi Allah ne ya faɗa, a'a ai an rawaito an yi kaza an yi kaza, sai ta hayaniya, ka rasa yadda aka yi da shi. Shari'a ta Allah ce, shari'a ta Allah ce, haka Allah yake. Sannan zaka samu a mutum ne zaka zo yanzu irin wannan zamanin ka kawo mai hujja, ka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wani ya ce, amma duka ba zai yadda ba saboda shari'a ta Allah ne. Shi damuwansa yana jira ya ji ka ce malaminsa ya ce, Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya ce, sannan ya yadda. In bai ka faɗa ka ba, duka wannan gaibu ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu. Akar Allah wa minhu.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Wa inna Minhum la fariqan yaluna alsinatahum bil kitabi litahsibuhu min al kitabi wa ma huwa min al kitab wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluna ala allahi al kaziba wa hum ya'lamun. Wa inna minhum, daga cikin Yahuda wannan, la fariqan, ana samun wasu zumura daga cikin su, wasu tawagan wasu mutane, yalwuna alsinatahum bil kitabi, zaka ga suna wato lankwasa harcensu, suna bil kitabi, da littafin da yake hannunsu, litasubuhu min alkitabi, saboda in sun gaya muku sun ce wannan abin daga cikin littafin su yake, ku musulmai ku ce daga cikin littafin su yake. Za su zo su ɗauko Attaura ko su ɗauko wani abu su karanta, su faɗi wasu ƙarairayi, su ƙara ƙarya da gaskiya, sai su ce wannan ai daga cikin Attaura yake. A garin kuma sai su ce daga cikin Attaura yake. Wa ma huwa min alkitabi, amma ba daga cikin Attaura yake ba. Wa yaquluna huwa min indillahi, suna cewa wannan abin da suke faɗa daga wajen Allah yake. Wa ma huwa min indillahi, amma ba daga gurin Allah yake ba. Wa yaquluna ala Allahi alkaziba, suna faɗan ƙarairayi wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa hum ya'lamuna, alhali suna sani. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Ma kana li bashari.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوءة ثم يقولون للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Wannan ayan, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, nusallimu alaika kama yusallimu ba'duna ala ba'din, muna zuwa mu yi maka sallama kamar yadda sashin mu yake yi wa junan mu sashi. Afala nasjudu laka? Yanzu ya Rasulullahi, bai kamata mu yi maka sujada ba? Ƙala, manzon Allah sai ya ce, la yanbagi an yusjada li ahadin min dunillah, bai kamata a yi wa kowa sujada ba in ba Allah ba. Walakin akrimu nabiyakum, ku dai abin da nake so da ku, ku girmama annabinku. Wa ariful haqqa li ahlihi, ku san haƙƙin iyalan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda al-Imam al-Kashaf ya kawo. To sai Allah ya ce, ma kana li basharin, bai kamata wa wani mutum ba, ma'ana bai kamata wa wani annabi ba, ayyutiyahu Allahu al-kitaba, bayan Allah ya bashi littafi, wal hukuma, ya bashi yin hukunci a tsakanin mutane, wan nubuwata, Allah ya bashi annabta, summa ya qula linnasi, wannan annabin sai ya ce wa mutane, kunu ibadan li min dunillahi, ku zamanto bayina ba bayin Allah ba. Annabin nan ba zai taɓa faɗan haka ba. Walakin kunu rabbaniyina, ku dai ku zamanto rabbaniyina, masu bautan Allah na gaske, bima kuntum tuallimuna alkitaba, da abin da kuke koyarwa na littafi, wa bima kuntum tadrusun, da kuma abin da kuke koya daga cikin wannan littafin. Sannan al-Imam al-Wahidi ya faɗa cikin asbabun nuzul na wannan ayat daga riwayan Alkalbi daga Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce anna Aba Rafi'il Yahudi, akwai wani mutum sunan shi Abu Rafi'il Yahudi, was sayyid minan nasara, da mutumin da ake ce masa sayyid daga cikin kiristocin Najran. Qala, su biyu suka ce, ya Muhammadu, ya Muhammadu, a turidu anna abudaka, wai so kake mu bauta maka? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ma'azallah, Allah ya tsare ni, ma'azallahi an yi Ubada ghairullahi, Allah ya tsare mu mu bauta wa wani Allah, ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Wa nazalat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka, ma kana li basharin an yutiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwata summa yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna. Wannan ayan dalilin saukanta kenan. Na ma karmakumullah.
ولا يأمركم أن يتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيامركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Wala ya'murukum An tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Wannan annabin bawan Allah ne, ba zai taba umartan ku an tattakhizul mala'ikata, ku riki mala'iku, wan nabiyina, da annabawan Allah, arbaban, su zamanto muku su ne ubannin gidajen ku, masu sa ku, masu hana ku, masu haramta muku, masu halatta muku. Annabi ba zai yi haka ba. Ayamurkum bil kufri, annabi ne zai umarce ku ku zamanto kafirai, ba'da iz antum muslimuna, bayan da ku musulmai ne? Wa iza khazallahu.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟
Aka rauka Allah, kawo kujera.
قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Wa ana ma'akum. Sadaka aka rauka Allah, za mu tsaya akan wannan ayan, zan fassara ta, amma shi Muhammad Nasir zai zauna a yanda kake mazaratan. Eh, bismillah, aka rauka Allah. Ai ita in na fassara ta yanzu shikenan, bismillah.
Bismillah, bismillah.
In an kawo kujera sai yaran ma ya zauna a nan. A Qur'ani dukkan sa yana gwada, bismillah aka rauka Allah. Bismillah. Qur'ani dukkan sa yana gwada girman Annabi Muhammadu. Amma wannan ayar da za mu karanta yanzu tana daga cikin ayoyin da idan baka san waye manzo Allah ba, to ka saurari wannan ayar. Bismillah karam kallah. Bismillah. Idan baka san waye Annabi Muhammadu ba, to ka saurari wannan ayar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wa iza khazallahu, ko wa iz akhazallahu, tunda sharan ma karanta da Warshu, wa iz akhazallahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum ithri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Yan wa saurara, masu surutu su daina su ji wannan ayar. Wannan ayar Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wa iz akhazallahu, ya rasulullahi, tuna lokacin da Allah ya riki misaqan nabiyina, alƙawarin annabawa, lama ataitukum min kitabin wa hikimatin. Allah ya ce wa annabawa, idan na baku littafi, na turo ku da annabta. Annabawa ne wannan. Kun san yaushe ake wannan magana? Ana magana ne tun a alamu zarri kafin a zo alamul ajsadi. Alamu zarri ana magana tun kafin a halicci duniya, lokacin tun muna cikin ilimin Allah, muna alamu zarri, Allah yake magana da annabawa cewa ya zauna akai, ya kawo mana akan Allah ya riga ya kawo. Bismillah, ya riga ya kawo, ka zauna. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa to na riƙe alƙawari da wannan annabawan, lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, na ba ku littafi, na ba ku annabta. Bayan an ba ku littafi da annabta, summa ja'akum rasulu, kwatsam kuna cikin annabtanku da littafin nan, sai wani babban manzo ya zo muku, musaddiqul lima ma'akum, amma annabin nan ya zo da abin da yake gaskata abin da yake hannunku na littafin da Allah ya ba ku. Allah ya ce latuminun nabihi, idan annabin nan ya zo za ku yi imani da shi, wala tansurunna, za ku taimake shi. Sai Allah ya ba wa annabawa sifan sahabban annabi guda biyu. Ka san akwai almuhajiruna, akwai al'ansaru, ba haka ba ne? Latuminun nabihi sifan mutanen muhajiruna kenan. Allah ya ce wa annabawa za ku zamanto irin sahabbansa, ku yi imani da shi, mutanen Makka. Wal ansar, za kuma la tansurunna kenan, za ku taimake shi, ku zamanto masa kamar mutanen Madina al ansaru. Qala, Allah ya ce aqrartum, aqrartum, kun tabbatar, wa akhaztum ala zalikum isri, kun riki wannan babban alkawarin nawa cewa in Annabi Muhammad ya zo za ku gaskata shi, za ku yi imani da shi. Annabawa sai suka ce qalu, dukkan su suka ce aqrarna, mun tabbatar. Qala, Allah ya ce to tunda kun tabbatar, fashhadu, ku shaida, wa ana ma kun minash shahidina, ni ma ina tare da ku a cikin masu shaida. In manzon Allah ya zo, kowa zai aje annabtan sai ba Annabi Muhammadu. Allah ya ce faman tawalla, wanda ya juya baya wa wannan alkawarin, ba da zalika, bayan mun yi wannan alkawarin, fa ulaika humul fasiquna, wannan su ne cikakkun fasikai. Wannan kun san da ake wannan maganan da annabawa. Sayyidina Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu da dan baffansa Sayyidina Abdullahi bin Abbas Suka ce ma ba sallahu nabiyyan min al-anbiya'i, ba wani annabi da Allah ya taba aiko shi illa akhadha alaihi al-misaqa, face sai Allah ya alƙawari da wannan annabin. La in ba sallahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya turo annabi Muhammadu wa huwa hayyun, wannan annabin yana raye, la yu'minun bihi, to fa zai aji annabtansa ya imani da annabi, wa yansuranna, zai taimaki annabi. Wa amarahu an ya'khudha al-misaqa ala ummatihi, Allah kuma sai ya umarci wannan annabin ya riƙe wannan alƙawarin, ya gaya wa al'ummansa ko shi ya rasu to ya gaya musu annabi Muhammadu zai zo. La in bu isa Muhammadun, idan an turo annabi Muhammadu wa hum ahya, al'umman nan suna raye, la yu'minun bihi wa la yansuranna, al'umman za ta yi imani da manzan Allah, za ta yadda da annabi Muhammadu manzan Allah ne. A nan ne aka samu riwaya daga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda Sayyidina Abdurrazzaq ya fitar, yake cewa Sayyidina Umaru ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, bar ku jabin da Sayyidina Umar ya ce, inni marartu bi akhin li yahudi, na shige wani dan uwana ba Yahudi min Quraiza, daga cikin Banu Quraiza, faka tabali jawami'an min at-taurati, sai ya rubuta mun waɗansu ayoyi na at-taura, ala a'riduha alayka, annabi in nuna maka waɗannan ayoyin. Ƙala mai ruwayan ya ce fata gayyara wajen Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nan da nan fiskan annabi ya canza, ran manzo Allah ya ɓaci. Ƙala Abdullahi bin Sabit, sayyidina Abdullahi dan Sabit ya ce qultu lahu, sai nace wa sayyidina Umaru, ala tara ma bi waji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baka ga me yake fiskan annabi ba, annabi ya ɓata rai. Fa qala Umaru, sai sayyidina Umaru da ya fi ga annabi ran annabi ya ɓaci, sai ta maimaitawa yana faɗa, radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin rasulan, mun yadda da Allah ubangijinmu, mun yadda da musulunci addininmu, mun yadda da annabi Muhammadu ne manzonmu. Yayi ta maimaitawa, fasurriya ala anin nabi sallallahu alaihi wasallam, can sabai sai suka ga fiskan annabi ya sake yana murmushi. Da fiskan manzo Allah ya sake yana murmushi, wa qala, manzo Allah sai ya ce, bari in gaya maka ya Umar, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da ubangijin da raina yake damkan ikonsa, lau asbaha fikum Musa alaihi salam, da yau akwai Musa a cikin ku, annabi Musa a cikin ku, wanda ka ɗauko min attauransa kana karanta mun, sun mattaba'tumuhu wa taraktumuni, kuka bi annabi Musa kuka bar ni, la daliltum, da ku da shi da duk kun bata wallahi, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace innakum hazzi min al-umam, ku kwantar da hankalinku, ku ne rabona cikin al'ummatai, wa ana hazzukum minan nabiyina, ni ne rabonku a cikin annabawa. Wannan daga sayyidina Jabir, shi kuma ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasalu alal kitabi an shay'in, annabi ya ce kar ku dinga tambayan alul kitabi akan wani abu na addini, fa innahum lam yahdukum wa qad dallu, ku sani tunda sun bata fa ba za su shiryar da ku ba. Wa innakum imma an tusaddiqu bi batilin, ko su gaya muku ƙarya ku yadda, wa imma an tukazzibu bi haqqin, ko su gaya muku gaskiya kuma ku ƙaryata su. Wallahi manzo Allah ya ce wa innahu wallahi, annabi ya ce na rantse muku da Allah, law kana Musa hayyan baina azhurikum, da annabi Musa yana raye a tsakaninku, ma halalahu illa an yattabi'ani, bai halatta masa yi komai ba dai ya bi ni, in ji annabi Muhammadu. A wata riwaya ya ce law kana Musa wa Isa hayyaini lama wasi'ahuma illa tibai, da Musan da Isan suna nan su ma ba za su iya komai ba sai dai su bi ni. Da Musa yana nan sunansa ba annabi Musa ba, sunansa sahabi Musa. Da Isa yana nan sunansa ba annabi Isa ba, sunansa sahabi Isa. Sai yasa ƴan uwa manzo Allah yana da girma. Maulan Mushe Ibrahim yana cewa wa inna li kullil anbiya'i khawariqan min al mustafa qad hazaha kullu kharifi. Annabawa suna da darajoji, suna da mu'jizozi, amma duk wani mai daraja a cikin su daga annabi ya samu nashi daraja. Wa hum kulluhum ghurrun, duk mun yadda annabawan nan madaukakan mutane ne, suratun shugabanni, ajillatun masu girma, duk mun yadda. Amma wa ma kabni Abdullahi inda dawaifi, babu irin annabi Muhammadu a cikin su gaba ɗaya. Fa Musa da Musa wa Ibrahimu da Ibrahimu ma najli Maryamin, tare da annabi Isa dan Maryamu, lahum rutubatu, duk suna da daraja mun yadda. Wal kullu, dukkan su amnul li khaifi, aminci ne ga wanda yake tsoro. Walakin namal muktaru arfa'u mansiban, sai dai annabi Muhammadu duk ya fi su mukamin daraja. Wa minhu manalal aqdamin al gadarifi, sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Fa minhu ulumul alamina, duk ilimin duniya daga annabi Muhammad yake. At-tauran daga cikin ilimin sa ne, injilan daga ilimin sa ne, zaburan daga ilimin sa ne. Fa minhu ulumul alamin sallallahu alaihi wasallam. Fa adamun bihi ullimal asma'a qabla at-ta'arufi, annabi Adamu da annabi Muhammadu aka sanar da shi sunaye. Wa allama Adama al-asma'a kullaha, Sun ma'aradahum alal mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. To sunayen nan da Annabi Adam ya sani, sirrin Annabi Muhammadu ne a jikinsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To haka dai sai na Rasulullahi Allah ya fifita shi a wannan ayan. Wataƙila gobe in mun dawo za mu ɗan ƙara walƙiya a kanta. Zan dakata, zan miƙa abin magana kai tsaye zuwa ga babban baƙonmu, wato Shehu Muhammadin Nasir, Shehu Muhammadin Nasir, Peace Ambassador, Nasiru Sunnatul Muhammadiyya, wanda alhamdulillah mun samu sharafa da ziyartansa wannan guri mai albarka. Ya ƙara haska mu, Allah ya saka masa da alkhairi. A ɗan sauran mintocin da suka rage, insha Allah zai yi mana magana kalma ɗaya biyu dai insha Allah, sannan sai yi mana addu'a. Akan makalla, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وآله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna godiya wa Allah a wannan wata na Ramadana. Yau gashi nan mun kai 14 ga watan Ramadan. A hankali a hankali kwanakinmu yana ta tafiya, amma da yawa yadda na ga aka taru aka cika duka, gashi irinmu ne, matasa ne, ba su tafi wani waje ba a cikin watan Ramadana, suna wajen sauraron karatun Alkur'ani. Wannan yana ishara da cewa insha Allahu ana kan gwadabe mai kyau. Musamman wannan tafsiri da ake saurara ba taɓa sharri ba ne. Maulana Musa Usman Bauchi na cewa akwai tafsiri, akwai taɓa sharri. Ya ce tafsiri shine wanda za a fassara Alkur'ani a fisa fahimta na magabata da hadisan Annabi Muhammad, sannan kuma za a kawo tsarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa, za a tsarkake sahabban Annabi daga dukkan cutarwa, hatta waliyan Allah za su kuɓuta. Amma taɓa sharri shine mutumin da zai saka Alkur'ani a gabansa, amma ya jefi wannan, ya cuci wannan, ya zalunci wannan, ya yi kasafi ma wannan. Ya ce to wannan sunan shi taɓa sharri, ba tafsiri ba. Kuma hakika mun ga wannan taɓa sharrin kala-kala, kuma gashi yanzu mun zo mun ji tafsiri kai tsaye daga bakin zakin faida, Ashaq Abul Fatih Assani Attijani, wanda wannan murya da take amo tana amo ne da gaskiya. Kuma in ba dan gaskiyan ba, da zuwa yau masu neman su gabata nan da sun yi nasara, amma kullum nasara ake a kansu, saboda maganan nan na Maulan Mushe Ibrahim, wanda ita ce sirrin dukkanin mai da'awa da harshen faida, yana cewa wai hadamtul lazi kad assasuhu wa innani bi sirril muqaffa la yuhaddu bina'i. Yace duk wani abin da makiya Annabi suka gina mun rushe shi, mu kuma da sirrin Annabi Muhammadu babu wanda ya isa ya rushe abin da mu muka gina. To sai haka lallai muna kara kira ga matasa, duk da cewa sun amsa kira, to lallai a yi ta ƙoƙari, duk wanda ya zama ya buɗe ido bai gansa irin wannan wajen ba, to wallahi an wuce shi. Saka mu tsaya, Ramadana ya tafi. Wannan zawiya ce babba mai girman tarihi mai albarka a garin Bauchi, wanda duk wani ɗan gari wanda yake harkan Allah ba ɗan bariki ba ya san wannan zawiya, kuma ya san alkhairin da take samarwa. To hakika ashe ba waje ba ne zaka na neman adireshin ka ka ce ina ne ko ina ne ina ne. Ganin iyayenmu da manyan malamanmu, wanda ni ban isa in ce kowa da kowa a nan ba. To amma ina ƙara kira a ƙarshe, a watan Ramadana yau ya kai 14. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana watan nan farkon sa rahma ne, ai gafara ne, tsakiyansa kuma rahma ne, ƙarshensa kuma intawa ne daga wutan jahannama. To duk wanda bai dace Allah ya masa gafara ba, kuma bai samu Rahman ba, ba yanta sa daga wutan jahannaman ba, manzo Allah ya ce Allah ya tsine masa. To kaga wannan, ko da a ce kawai ba za a ma rahaman ba, kar ka yadda tsine maka, domin wanda Allah ya tsine masa to babu kuma wanda zai yafe masa. Muna roƙo albarkacin Annabi din, Allah ya tsaye da digadiganmu, ya yafe kurakuranmu, ya gafarta mana, ya inta mu daga wutan jahannama. Shi kuma Sha'ul Fatihi da ya tsaya wajen wannan tahriri da tankibi Da wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma, Allah ya karfafe shi. Duk wanda suka tsaya cikin wannan hidiman, Allah ya tsaya musu, albarkacin Annabi Muhammadu. Iyayenmu da shehunanmu na wannan zawiya baki ɗaya, Allah ya gafarta musu, da kuma dukkanin sauran shehunanmu a duk inda suke, min kafin ila kafin. Mamatan musulmai baki ɗaya, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya albarkaci rayuwarmu baki ɗaya, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Dukkanin masu bukatu kuma, Allah biya mu kowa bukatunsa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi. اللهم صل على سيدنا محمد النور الأنوار وسر الأسرار الذي خلق من النور وزج في النور، صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا، مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا الله يا أحد. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Khair.